Shine bidiyon mu na biyu akan yadda zaka samu free WhatsApp number. Don haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ka tabbatar kai liking da share na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ka tabbatar kai subscribe na wannan channel din domin samun update masu kyau a kullum. Ka kaddara ko kuma ce ka sa a ranka baka san yadda ake samo free WhatsApp number ba, baka san ma ta ina zaka fara samo free WhatsApp number kana buɗe WhatsApp da shi ba. To wannan bidiyon naka ne. Za ku kalla ba kuma yanzu misali a cikin Telegram ɗina daga iya group nawa ne kawai. Don haka idan kana son shiga wannan group namu na Telegram, shine ka je cikin Telegram naka kai search na King Umar Crypto Update, zai fito maka, sai ka tabbatar ka yi join nashi. A nan ne muke sa duk wani update da ya fito akan airdrop ne kawai dai duk wani abin da ya zama da a samu alkhairi. Muna ba da signal ma wani lokacin gaskiya, spot ko kuma DEX trading. Allah ya ba mu sa'a. Wannan free update din kuma idan ka tsaya ka mayar da hankali akan shi, na rantse ma da Allah, har in ka ga wancan bidiyon mu na farko da muka yi kenan, to wallahi daga kan ₦70,000, 3,000, 7,000, 14,000, 30,000 da wani abu, wallahi kafi ƙarfin wannan kuɗin. To wannan free update abin da zai fi ma sauƙi shine ka dinga yin sa da free WhatsApp number. To wannan shine bidiyon yadda zaka je ka ɗauko free WhatsApp number, ka dinga wancan aiki na free WhatsApp number da shi. Mun riga da mun nuna yadda ake wancan aikin. Yanzu dan haka wannan bidiyon da mu shi ne akan yadda zaka ɗauko free WhatsApp number. Ku dage kuma yarda hankali akan wannan free update, ana samun alkhairi sosai, ana samun alkhairi sosai a wannan free update. Dan haka bari mu fara, ba na so bidiyon ya tsawo ne. Wannan su ne group guda biyu wanda muke ɗauko free WhatsApp number a ciki. Don haka zan yi join nasu. Yanzu zan fara mana da wannan All in Bangladesh ɗin. Shine group na farko da ya fara bada free WhatsApp number. Number ne dai baka ka je ka buɗe WhatsApp da shi kuma ka dawo ka ɗauki OTP. Yanzu don haka dan fara da group na farko. Yanzu da zaran ka danna shi, kana yin danna shi zai kawo ka direct cikin group ɗin. Za su baka dama ka yi join kamar haka. Gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka yi join. Kana yin join, su kuma da su ma "You are welcome". Suna ma "You are welcome", sai ka danna nan gurin number din. Kana danna wajen number ɗin nan, zaka shiga number group nasu. A'a, kuna gani ba ku gani? Da ke wani lokaci suna rufewa, bari screenshot. To wannan ya nuna min da cewa guarantee kuna kallon fuskan screen ɗina. To yanzu da zaran ka danna, kana dannawa za su baka dama ka yi join nashi kamar haka. Ga gurin join anan, sai ka tabbatar ka yi join nashi. Wannan kuna ganin ciki ko ba ku gani? Bari in ƙara tabbatarwa yanzu. Wannan shi ma na tabbata guarantee kuna kallon ciki. To yanzu haka mun yi join na group na farko na All in Bangladesh kenan. Wannan shine ainihin group nasu. Wannan number ne, wannan file din na number waya ne. Amma kafin nan kawai zan nuna muku yadda za ku yi join nasu duka. Yauwa, gashi nan. Wanda muka shiga da farko shine OTP group nasu. Da kalla mutane yanzu haka suna ta karɓan OTP. Yanzu da mu join na biyu, backup group nasu kenan. Wannan duka group nasu ne, All in Bangladesh. Wannan shine backup group nashi. Da zarar mun danna shi ma da mu join kamar yadda dai muka yi wancan. Za su ƙara mana "You are welcome", sai mu ƙara danna nan wajen number. Muna danna wajen number sai mu join nashi. Gashi nan sun ba mu number guda biyu kenan yanzu haka. Gashi nan da ku kalla kusan group huɗu na mutum ɗaya mun join nashi. A wannan yana ba da number ne, wannan ma yana ba da number ne, wannan OTP, wannan kuma OTP. Yanzu idan ka ɗau number a guda ɗaya ka zo da ka duba OTP, da ka iya samun OTP ka nan, sannan kuma da ka iya samun OTP a cikin wannan. To yanzu ya da ai bari mu je tukuna mu join din sauran duka gabaki ɗaya yanda muka yi na farkon nan. Wannan shine number group nasu, shi ma da mu join nashi kamar haka. Gashi nan mun join nashi. Da mu dawo baya mu join na OTP group nasu, shi ma mun join na OTP group nasu kamar haka. To yanzu da mu dawo, yanzu da mu join na sauran gabaki ɗaya. Yanzu saura guda uku, waɗannan guda uku yanzu za mu join nasu yanda dai muka yi sauran haka za ku yi. Yanzu bari mu join nasu yanzu dukansu su ma. Yawa, yanzu mun riga da mun gama join na waɗannan group group guda biyar din, kusan guda 10 wani abu kenan. To yanzu bari dawo ba ku duba su. A farko lokacin da muka shigo wannan Telegram channel din nawa, da ku kalla lokacin da muka shigo Telegram account din nawa, da ku kalla ba komai. Amma yanzu ku duba, wannan iya group group ne kawai da ake samu free WhatsApp number a ciki. Da ku kalla wasu group din ana ta tura OTP, ana ta tura OTP. Yanzu kasancewar idan ka ɗau number a guda ɗaya, idan ka ɗauki number a guda ɗaya, idan ka zo duba OTP ka, da ka rasa wani ne wanne ne group na OTP ka da zaka shiga. Yanzu abu ɗaya zaka yi, ka je ka yi creating na file, ka je ka yi creating na file. Yanzu da ka taɓa can wajen yanka guda uku kamar haka. Da zarar ka danna, sai ka zo ka shiga nan gurin da aka sama setting. Da zarar ka shiga setting, sai ka ɗan scrolling zuwa sama, zai kawo ka ƙasa, sai ka danna nan wajen chat folder ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa create new folder. Da zarar ka taɓa create new folder, sai ka sa sunan folder naka da kake so. Yanzu inda dan fara sa group na Bangladesh, yawa, All in Bangladesh, amma bari rubuta Bangladesh ta yadda zan fi ganewa. To na rubuta Bangladesh, sai ka taɓa nan wajen add chat ɗin nan, add chat. Da zaran ka danna, sai ka ɗauki group na All in Bangladesh ɗin duka, wannan support group da wannan da kuma ina yake da wa'innan guda biyu. Gashi nan yanzu wannan da wannan da kuma OTP group nasu guda biyu. Don haka sai ka danna good. Idan ya zama ka kirkira a kowanne file nashi, da ka fi jin daɗin yin aiki da su ne kawai. Sai ka danna can wajen saving. Gashi nan mun danna saving. To shikenan, mun kirkira folder. Yanzu ku duba da kyau, ku lura da kyau, da ku kalla folder na All in Bangladesh a nan gefe.
Ga folder na All in Bangladesh. To yanzu inda mun kirkira folder guda ɗaya, da ku kalla ya ware mana iya group na All in Bangladesh din. Wannan number group nasu ne, wannan ma number group nasu ne, wannan guda biyu kuma OTP group nasu ne. To yanzu muna so wa'innan su ma mu kirkira musu folder su. Yanzu misali wannan global number zone din da mu ɗauke shi, gashi nan kamar haka. Wannan global number zone din, wannan shine OTP group nashi, panel OTP shine OTP group nasa. Yanzu haka shi ma da mu yi. To da zaran kai marking din su kamar guda biyu, sai ka tafi can wajen ɗigo kuma guda huɗu again. Da ka tafi ɗigo guda huɗu, ga gun da aka rubuta add folder, sai ka danna add folder. To ba da ka sa All in Bangladesh ba ne, ka lura da kyau, ga creating folder again. Wannan gurin da aka sa create new folder din da ka danna shi. Da zaran ka danna shi ma sai ka samar sunansa. To yanzu misali shi barin samar global number ko zai ɗauka. To ya ɗauki global number, sai ka danna, ya ki ɗauka. To bari in samar ya global din, sai in danna saving. Ga saving a can sama again, kar ku manta wannan saving din, sai ka danna shi. Da zaran ka danna shi, da ka kalla group din ya dawo biyu kenan, ɗaya, biyu, ya dawo guda biyu kenan ba. To yanzu haka da aka yi ci gaba da yin marking nasu. Yanzu saura wanne zan yi marking na Pakiba ɗin nan, wannan Pakiba check number. Bari dubo ɗayan, bari dubo ɗaya group din nashi shi kuma na yake. Yawwa, wannan shine OTP group nasa. Na hada duka biyu kenan. Gashi nan da ku kalla Pakiba, ku dinga lura da sunan. Yanzu bari mu kwashe sauran su ma mu kai su kamar yadda muka yi wannan na global din da All in Bangladesh nan. To haka za ka yi. Bari mu kwashe duka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kowanne na ware shi, na ware number group da kuma OTP group nasa. Wannan shine All in Bangladesh, wannan shine global. Bari mu danna kan shi. Gashi nan shi ma da OTP group nasa. Wannan shine Fakiba, gashi nan shi ma da OTP group nasa. Wannan shine Trick, shi ma gashi nan da number group din da kuma OTP group din. Wannan shine Welcome Drop, shi ma da number group nashi da OTP group nasa. Idan ka ware su haka, to bare baka wuya ba wajen ɗaukan number, bare baka wuya ba wajen ɗaukan OTP ka. Saboda me? Da zaran sun nuna sun baka OTP, kana dawowa nan take da ka ɗauki OTP ka ba tare da ka rasa a wani group ka ɗauki number ba, ba tare da ka rasa a ina da ka samu OTP ka ba. To yanzu abin da yanzu ka kaddara a ranka da ka fara ɗaukan free WhatsApp number kana aiki da shi, za ka fara ɗaukan free WhatsApp number kana aiki da shi ko, abin da za ka yi first shine za ka shigo, da ka iya shiga, da ka iya fara shiga All in Bangladesh, sai ka duba ka ga OTP wani ƙasa ne yake tafiya. Kar ku na mantawa, ƙarshen posting shine nan wajen arrow za ku danna. Ku kalla da kyau, da kun danna to zai kai ku ƙarshen posting. Nan ga country na Ghana yana tafiya, amma kuma Facebook ne. Ku lura da kyau, amma kuma me? Facebook ne. Yanzu wannan bare mana aiki ba, a backup group ne na All in Bangladesh. Bari mu shiga support group nasu. Yanzu haka da mu ƙara danna wajen arrow a ƙarshen nan, sai mu tafi nan ma. Nan kuma Nigerian number yana aiki, amma shi ma wai bita no, ba wannan ba ne, ba WhatsApp ba ne. To bari mu dan duba sama. Yawwa, ga wannan Venezuela yana tafiya. Eh, Venezuela yana tafiya, amma kuma me? Nan an nuna tun ƙarfe 9 da minti 50 aka turo wannan code din, tun ƙarfe 9 da minti 50. Ku dinga la'akari da wannan time kenan. Nan kuma yanzu muna ƙarfe 9 da minti 56. To kaga kenan a taƙaice dai code baya tafiya gaskiya. Da aka iya ɗaukan number, da aka iya zuwa duba number, ka je ka samu number da sun nuna sun tura ma OTP, amma ka zo ka rasa OTP ka. To yanzu bara mu yi aiki a All in Bangladesh ba, da mu ƙara komawa kaman nan Welcome Drop, shi ma bari mu duba a ciki. Ku dinga la'akari da wannan, ka tsaya kalla wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan kar ku manta ku tabbatar kun like da share na wannan bidiyon domin sauran ƴan uwa su amfana. Yanzu bari mu duba Welcome Drop kamar haka. Shi ma sai ka danna nan wajen, kar ku na mantawa, sai ka fara zuwa ƙarshen posting ɗin tukunna. Bari mu tafi ƙarshen posting na Welcome Drop. To nan wani country ne yake tafiya? Wannan shi ma Nigerian number yana tafiya, amma kuma me? Ba na WhatsApp ba ne. Bari mu duba. Yawwa, ga Nepal, ga Nepal. Wannan Nepal yana tafiya. Da kala ƙarfe 9 da minti 57, kuma kuka lura da time din ƙarfe 9 da minti 57, yanzu nan ya juya da 58. Ga wani code an turo, bari mu ga wanne ne. Nepal ne again, yanzu nan aka turo shi, Nepal ne. Da kalla ƙarfe 9 da minti 58, haka can ma ƙarfe 9 da minti 58. To yanzu idan kana so ka yi amfani da Nepal a All in Bangladesh, inda ka tabbatar da code nashi yana tafiya a kowane group ne fa inda ka yi aiki, kowane group inda ka yi aiki da shi, ka fara tabbatar da cewa wannan code din yana tafiya a cikin wannan group din kafin ka fara aiki da shi. Yanzu da mun tabbatar da Nepal number yana tafiya a cikin Welcome Drop, za mu zo mu duba file na Nepal. Za ku kalla ga file kala kala, bari yi screenshot nashi. Wannan ya nuna mun garantin kuna gani kenan fa. Yawa, yanzu ga Nepal, ga wannan, ga file na Nepal. Yanzu da mu danna file na Nepal, da mu ɗauki free WhatsApp number kenan kamar haka. Idan ka danna wannan file na Nepal ɗin, zai kawo ka direct cikin Chrome naka. Ku kalla da kyau, zai kawo ka cikin Chrome naka. To wannan shine nambobin Nepal barkatai. To yanzu da mu ɗauki free WhatsApp number ne. To yanzu gashi nan, bari yi kaman canki canki dai, ko Allah dai sa an dace. Da zaran ka copy, sai ka yi minimizing, sai ka dawo cikin WhatsApp naka. Wa'innan WhatsApp ɗin da su nake aiki wajen buɗe free WhatsApp number. Yawwa, wannan shine wanda Ne aiki da shi aka rufe sa. Bari in taɓa register new number. Bari mu yi yanda dai kake register na WhatsApp, haka shi ma da ka yi aiki da shi, ba wani wuya. To yanzu bari sa number. To nan wajen country code ɗin ka cire sa, ka cire ko na wani ƙasa ka samu ka cire. Yanzu nan gurin dan ɗauki 977 977. To yanzu dan cire 977 na wajen, ya ban country Nepal kenan ba. Yanzu dan cire. To yanzu yanda za ka yi, sai ka yi kamar yadda dai kake buɗe WhatsApp a wayarka, haka za ka na yi. Gashi nan kamar yadda kuke gani yana searching. Yanda kake buɗe WhatsApp, sai ka taɓa yes, sai ka taɓa nan wajen verify another way can last ƙasa. Yawwa, sai ka taɓa receive sending message. Yawwa, gashi nan. Da zaran ka danna, to zai yi loading. Idan ya baka 1 hour, ka fita ka koma baya. Idan ya nuna an tura ma code, ka je ka ɗauka. Yanzu ya ban 1 hour. To wannan number dan ƙara koma ba, zan ƙara ɗauko wani number kenan. Barin da ya ɗan gwada kamar sau uku, in Allah sa an dace. To sai ka yi minimizing, sai ka ƙara ɗaukan wani number kamar haka. Za mu ƙara komawa, bari in ƙara sa shi, sai in ƙara cirewa, sai in sa shi. To haka da ka yi ta har sai ka samu code da suka nuna sun baka OTP. Yes again, verify another way again, receive message again. To gashi ne na loading. Bari in ƙara ɗauko wani number kafin ya gama loading ɗin. Yawwa, sai mu dawo again. To wannan sun tura mana OTP sa, gashi nan 49. Yanzu da mu je mu ɗauko OTP na wannan number. Yawwa, gashi nan na dawo cikin Welcome Drop ba. Bari shiga OTP na Welcome Drop. Kar ku manta kuna taɓa last posting ɗin nan, wannan last gurin kuna taɓa shi in kun zo ɗaukan OTP. To yanzu zan tafi posting na ƙarshe, zan ɗauki OTP na. To yanzu bari mu dubo ƙarshen number nawa. Gashi nan ƙarshen number na da ku kalla ya fara da, ƙarshen number na da ku kalla ya fara da 49 49. To bari in je in ɗauko shi yanzu. Ƙarshen number na fara da 49. Yawwa, bari in duba. Sai ka ɗan, idan ka shigo last yanzu ƙarshe, sai ka ɗan bincika, gaskiya da ka same shi. To yanzu gashi nan zan duba ƙarshen ina ne gurin number. Bari dai mu je zuwa, bari mu duba shi yanzu. 49 49, haka za ka ɗan duba shi da ka same shi in Allah yadda. In kai kamar minti 5 a ciki baka samu code naka, abinda za ka yi shine sai ka yi minimizing, ka koma baya, sai ka taɓa nan wajen war number, ka ƙara dubo wani number. Gashi nan, bari mu ƙara dubo wani number again. Yanda muke zuwa mu ɗauko number, haka za ka yi ta yi, in Allah da za ka dace. Yanzu bari mu gwada. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na samu number ɗaya. Yanzu sun nuna sun tura mun code. Yanzu dan je in dubo code nashi. Gashi nan da kyau ku kalla, ƙarshen number shine 0 i 1069. Da wannan gurin da aka dinga aiki, ka dinga ɗaukan ƙarshen number ka guda huɗu kana aiki da shi. Yanzu dan haka bari tafi cikin OTP group ɗin. Gashi nan na shigo cikin OTP group nasu. Yanzu dan duba code nawa inda na dan shigo a makare. Yanzu dan yi ƙasa. Yawwa, zan yi ƙasa in duba code nawa. Yawwa, ga code nawa nan ya shigo. A lokacin da suka nuna sun bani code ɗin, a nan take suka tura. Amma me na farko da na gwada na ɗazu, sun nuna basu bani code ba. To abin dama sai kana yi kana haƙuri, inda free WhatsApp number ne, sai kana yi kana haƙuri. Gashi nan ƙarshen number shine 0 i 1069. Dan haka zan yi copy na code nawa. Ina code ɗin yake? Gashi nan, wannan shine code. Da ka iya danne kansa ka yi copy. Idan ya ki baka dama kuma, sai ka ɗauke shi da kan a kanka, sai ka je ka sa shi. Yanzu dan gwada danne kai. Gashi nan yayi copy. Dan yi minimizing, zan dawo cikin WhatsApp nawa, zan sa code kamar haka. Sai ka jira shi yayi verify, zai shiga da kai cikin WhatsApp naka ba tare da bata lokaci ba. Gashi nan yanzu yana loading. Yawa, gashi nan yanda kake buɗe WhatsApp haka da kai. Gashi nan yanzu, gashi nan dai a gaban ku ne komai da komai. Na je na ɗauko free WhatsApp number kuma na buɗe, kuma sun bani code. Don haka nan gurin da aka sa kowane suna ka ga dama, ba ruwanka. Yawwa, gashi nan always open. Next again, skip, skip. To idan ka bi wannan strategy inda na nuna maka, wallahi a rana irin za ka iya samun free WhatsApp number 50, 100, 100 nawa. Kuma kana samun free WhatsApp number ba zai iya yana tura maka message 1000. Kai da ka iya dace da a haka da ka yi dace kuma da number mai ƙarfi. Yanzu kamar misali, ni kullum ina zuwa na ɗauko free WhatsApp number. Gashi nan har na buɗe WhatsApp a gaban, gashi nan a gaban ku har na buɗe WhatsApp ɗaya. Gashi nan ga gun da na ɗauki number, ga gun da na zo na ɗauki OTP. Gashi nan yanzu baran da kalla code mutane sai shigowa yake, sai shigowa yake. Yanzu wannan na samu number ne a Welcome Drop. Kafin ka ɗauki number inda ka yi aiki da shi, ka fara lura da OTP inda yake shigowa. Yanzu bari nuna muku ga sauran group ɗin Fucking Global number nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. To da kalla sun sassaka file file, wannan duk file file. Bari ga kuna ganin cikin shi ko ba ku gani? To gashi nan dai, wannan duk file file ne. Yanzu bari mu duba OTP group nasu. Duk gunda zaka ɗauki number, ka fara duba OTP group nasu, ka ga wani number ne ke tafiya. Nan gashi nan Isra'il yana tafiya, wannan Isra'il number yana tafiya yanzu haka. Sai ka duba ka kalla ɗaya biyu, Isra'il ɗin ne. In ka kalla ɗaya biyu, sai ka ci gaba. Yanzu nan Isra'il number ne, bari dan jawo again, Isra'il ne. In ka kalla OTP na number ana shigowa, sai ka je ka duba number group ɗin. In ka duba number group ɗin, sai ka kalla wanne ne number file ɗin Isra'il. Yanzu wannan ba Isra'il bane, duk gasu nan. Barin da ya duba. To Isra'il ɗin yana ina? Ga file ɗin a nan sama. Yanzu don haka dai shiga wannan file ɗin na ci gaba da aiki na. Sai kuma hanya na gaba, idan ka ɗauko WhatsApp number aka yi banning nashi, abinda za ka yi, da zaran ka yi aiki da shi an rufe shi, ka je ka dinga tara shi a note naka.
Kana rubuta a wani group ka ɗauko, kana rubuta a wani group ka ɗauko. Sannan garin duba number, gashi nan duk wa'innan ka fara dubawa. Ga wannan group ɗin shi ma kaman Nepal yana tafiya. Wannan group ɗin shi ma Nepal yanzu haka da yana tafiya, da kuma United Kingdom, United Kingdom da kuma Nepal. Ka fara bincika OTP group, ka tabbatar number yana tafiya kafin ka duba file na number. Gashi nan ma sun ce Nepal yana tafiya ba, to nan kuma sun ce United Kingdom. To gashi nan da kansu ma sun dan sa arrow akai, a je a yi aiki da shi. Gashi nan, sai ka duba file ɗin United Kingdom, ka dinga lura da sunan ƙasa, ko in ce ku dinga lura da sunan ƙasa. Kar ku manta da like da share na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ku tabbatar kun yi subscribe. Wannan shine yanda ake ɗauko free WhatsApp number. Idan ka je garin duba free WhatsApp number, bari dan ƙara jarabawa. Yawwa, bari in ƙara ga. Idan ka je garin ɗauko free WhatsApp number, bari tafi normal WhatsApp yanzu kuma. Yawwa, wannan ɗazu na aiki da free WhatsApp number a ciki, an rufe shi. Bari in shiga nan. Yawwa, yanda kake buɗe WhatsApp ɗin, zan jaraba shi ne yanzu fa kawai mu gani. Gashi nan, sai in sa 977, ya ban Nepal again. Dan ƙara taɓa next. Yawwa, yana connecting. To wannan, yawwa, abinda nake so kenan. Idan ya baka number kamar haka, an rufe shi, an rufe shi, gashi nan wannan number an rufe shi, sai ka shigar da request a review ɗin nan, sai ka shigar da shi, ko kawai ka caccaka komai ma shi kenan, ka gama da su. Yanzu kamar haka, idan ka shigar, nan da awa 6 za su dawo da shi, nan da awa 6 za su dawo da shi. Wannan wani ne ya aiki da shi aka rufe, sai kuma ya. To abin da za ka yi shine ka tafi cikin notes naka na kan wayarka, sai ka shiga kamar yanzu nan wajen plus ɗin, nan wajen plus ɗin. Idan ka danna, sai ka sa number kamar haka, sai ka ɗan raba shi da country code nashi haka. To saman sai ka sa a wani group ka ɗauko. Wannan na ɗauka a Welcome Drop ne, sai ka rubuta sunan group ɗin, Welcome Drop, sai ka rubuta. Sannan kuma bayan ka rubuta Welcome Drop, sai ka saka sunan. In ka sa Welcome Drop ɗin, sai ka sa sunan Nepal. Bari sa Nepal. Sai ka sa sunan ƙasar number. To wannan number Nepal ne. To a haka da ka tara su. Idan ka zo yanzu misali kamar ƙarfe 6, idan ka zo misali nan da ƙarfe 6, abin da za ka yi shine ka fara bincika OTP group na Welcome Drop. Idan ka kalla OTP na Nepal yana tafiya, in ka ga OTP na Nepal yana tafiya, to sai ka gwada number naka, sai ka gwada shi. Nan da awa 6 yanzu wannan WhatsApp din da su buɗe, duk da ba ni ne aiki da shi ba. Haka zalika idan ka ɗauki free WhatsApp number ka yi aiki da shi an rufe shi, in ka yi aiki da shi aka rufe shi, sai ka zo ka ajiye shi again, ka shigar da request a review, ka shigar da report, ka zo ka ajiye shi. Yanzu misali idan a Welcome Drop ne kuma idan a All in Bangladesh ne, haka da ka rubuta All in Bangladesh kamar haka. Bari sa All in Bangladesh, sai shi ma ka sa number, sai ka sa number. To wani country ne shi ma, sai ka rubuta sunan country nashi. A haka nan da ka jera WhatsApp account sama da guda 100, nan ma sama da guda 100. Duk lokacin da ka tashi aiki, to wallahi in kai amfani da wannan strategy, duk lokacin da ka tashi aiki, wallahi ka fi ƙarfin ka tura message 100 a rana 7,000, ka fi ƙarfin ka tura message 50 a rana 3,000 da wani abu, kai har message 1,000 ka fi ƙarfin ka tura shi. Sannan abu na gaba kuma, yawanci Nepal number ana samun strong number, ana samun number mai ƙarfi. Dan haka mu mayar da hankali. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Sai mu riƙe a wa'innan free update din wuta ATM 05 WSGO da kuma sauran 33 work da kuma tax 33. Allah ya ba mu sa'a.